Africa TV3 haske leƙa gidan kowa.
يتلو الشيخ فأسمع منه ويردد قلبي ولساني، إن كلام الله شفاء شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، للأحزان.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. أما بعد، yan uwa masu kallona, masoya na wannan majalisi namu mai albarka na hasada ga mai rabo taki ne, a wannan tasha tamu mai albarka mai so muku alkhairi a kullum a koda yaushe, tashan African TV 3, muna muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A wancan zaman namu, a wancan darasi namu, mun ɗauko bayanin abinda mai wa'azi ya dace ya fara da shi a wa'azinsa, a wato kamar yadda Annabi Yusuf ya yi, kamar yadda manzonmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya koyar da mu, shine a kira mutum zuwa ga aƙida, zuwa ga tauhidi, zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala, domin Allah shine ya halicce ka, bai shawarci kowa ba, ya fiddo ka ba tare da taimakon kowa ba, ya azurta ka ba tare da taimakon kowa ba, ya baka lafiya, ya baka rai, ya baka iskan da kake sheƙa, ya azurta ka, shine kuma mai ɗaukar ranka, shine mai kashe ka, ya baya maka komai ba tare da shawaran kowa ba ko taimakon kowa ba. To babu laifi da girman zunubin da ya wuce irin kamance da shi wannan Allah da ya maka haka, ka je ka yayumo wani mutum ko ka yayumo waɗansu abubuwa ka ce su ne Allahnka. Gaskiya wannan babu girman zalunci da ya kai irin shirka. Annabi Yusuf ya fara kare, ya fara tsamo waɗannan mutanen da suke cikin kurkukunsa suke tare, yake nugi ƙoƙari ya dasa musu aƙidan cewa Allah shi kaɗai ne mai yi, Allah shi kaɗai ne wanda ake buƙatan shi, Allah shi kaɗai ne wanda ake koma zuwa gare shi, Allah shi kaɗai ne wanda ake nufin shi da biyan buƙatu, musamman ma wanda yake cikin irin yanayi na zaman kurkuku, ya kamata ya mai da al'amuran shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya nuna musu waɗannan gumakan da suke riƙe da su mutane ke bauta ba sa amfanarwa don ka bauta musu, hakanan ba sa cutar da kai don ka ƙi bauta musu. Na alakantar da abun da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya nuna mana, umirtu an uqatila nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, fa in fa'alu dhalika asamu minni dima'ahum wa amwalahum illa bi haqqil islam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya umurce ni in yaƙi mutane sai lokacin da suka ce la ilaha illallah, suka shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma ni Muhammadu dinan manzo ne na Allah. Idan suka yi haka to sun kare jinanensu da dukiyoyinsu, sai dai wani haƙƙin musulunci da ya kama dole sai an taɓa, kamar wanda ya kashe rai a kashe rai, wanda ya zina ya taɓa yin aure an kama shi da shaidu a jefe shi, wannan haƙƙul islam ya taɓa. Kan mutumin da yake barazana ga rayuwar mutane, nama jaza'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilaf. Sai dai in ya zamanto muharib, dan fashi mai barna a bayan ƙasa, mai hana mutanen sakewa, mai musu barazana ga rayukansu da dukiyoyinsu, sai dai in wannan ne. Ko kuma misali dukiya ce ta zakka ya ƙi bayarwa, dole a ƙwace, illa bi haƙƙil islam. Saboda munin shirkan nan ita ce mafi a'azamu ma nahallahu anhu, mafi girman abin da Allah subhanahu ta'ala ya hana bawa kada ya yi.
A rayuwansa mafi girman hani na Allah shine ashirk. Mafi girman abin da Allah ya umurce mu, ya umurni a yi shi, shine at-tauhid, kaɗai ta Allah subhanahu wata'ala. Yace innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alaihi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Babu shakka wanda yayi shirka ya haɗa Allah da wani, Allah ce na haramta masa aljanna, wa ma'awahu an-naru, makomansa wuta, wa ma lidh-dhalimin min ansar. Azzaliman da suka zalunci kansu ta hanyar shirka, inna shirka la zulmun azim, kamar yadda aka nuna, ba su da al'ansar, mataimaka gobe kiyama. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna min al-khasirin. Hakika mun maka wahayi ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda muka yi wa magabatanka wahayi, la in asharakta, da ka kuskura kai shirka ka haɗa ni da wani, inji Allah subhanahu ta'ala, la yahbatanna amaluka, da dukkan ayyukanka sun ɓaci, wala takunanna min al-khasirin, da ka kasance kuma ciki waɗanda suka yi asara. Shine mafi girman zunubi, haɗa Allah da wani subhanahu ta'ala. Babban abin da za ka yi ƙoƙari ka ceci mutane, ka cece su daga hatsarin da zai dawwamar da su a cikin wuta babu fita. Annabi Yusuf ya fara da wannan. Shi yasa mai Ahalari yake cewa, mai Kitabul Akhdari yake cewa awwalu ma yajibu ala al-mukallafi tashihu imani, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda ainihi ka ahkami salati wat taharati was siyam. Awwalu ma yajibu alal mukallaf, farkon abin da ya wajaba akan mutum da ya zaran ya balaga, tashihu imani, ya gyara imaninsa. Shine at-tauhid, shine al-aqidatu safiya, aqida ingantacciya naka yadda Allah shi kaɗai ne mai yin komai. Ka kaɗaita Allah subhanahu ta'ala fi uluhiyarsa, a uluhiyarsa wajen bauta masa. Ka kaɗaita shi a rububiyarsa wajen ayyukansa. Ka kaɗaita Allah a asma'ihi wa sifati, cikin sifofinsa da sunayensa. Ka yadda ka zubar da koma da komai, ka riƙe Allah, shi ne mai maka komai. Awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani. Sai me? Thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini, ya san abin da zai gyara farillan da Allah ya ɗora masa, ka ahkami salati, kamar hukunce hukunce sallah, wa taharati, da tsarki, wa siyami, da azumi. Tun ya gyara su, ya kyautata su Allah subhanahu wa ta'ala. Annabi Yusuf alaihi salam sai ya fara da wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna kullu mauludin yuladu alal fitra. Kowane ɗa da za a haifa, kowane mutum da za a haifa, ana haifan shi akan fitra. Fitra shine sanin Allah. Fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi. Iyayen shi ne suke mai da shi ba Yahuda. Idan ya tashi ya tarar da iyayen shi suna bin aƙidan Yahudu, sai ya tashi da wannan aƙidar, abin da ya girma ya tarar kenan. Idan iyayen shi Kiristoci ne, Nasara ne, ya tarar da aƙidarsu, sai ya tashi da wannan aƙidar. Idan aƙidan iyayen shi masu bauta ma wuta ne, sai ya bauta ma wuta tun yana yaro kenan. Amma yanzu ya girma, ya balaga, ya zamanto mutum mai kanshi, mai zaman kanshi, mai yancin kanshi, alƙalamin Allah zai hau kanshi yanzu. Allah ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi tashihu imani, thumma ma'rifatu ma yuslihu bihi farda aini ka ahkami salati wa taharati wa siyam. Wannan shine tartibul aulawiyat. Ka jera, in ka zo wa'azi sai ka jera abin da ya dace ka fara kira zuwa gare shi. Shine Annabi Yusuf ya fara da shi. Bayan ya musu wa'azi, ya kira su zuwa ga kaɗaita Allah subhanahu ta'ala, sun imani da Allah, sai ya ce ya sahibai sijini Ya ku abokan zamana a wannan kurkuku ɗin. Amma ahadukuma, ga fassarar mafarkinku, wanda ya mafarkin nan yana matse, yana matse, yana taci giya, fayasqi rabbahu khamran, zai fita daga nan ya je ya shayar da ubangidansa. Wa amma al'akharu, amma shi ɗayan, fayuslabu fata'akulu at-tayru min ra'asi, za a tsire shi a giciye shi, a bar shi nan tsuntsaye su riƙa ci kan shi. Ce qudiya al-amru alladhi fihi tastaftiyan, an zartar da wannan al'amarin da kuka tambaya, an zartar da shi. Wa kana amran maqdiyan, al'amari ne wanda an zartar da shi. Ya bayyana musu in su mai da al'amarinsu zuwa ga Allah. To da aka zo fidda su daga kurkukun, sai ya gama wannan ɗin da zai fita wanda ba za a tsire ba, zai je ya shayar da ubangidan shi giya. Wa qala lillazi zanna annahu najin minhuma adhkurni inda rabbik fa ansahu ash-shaytanu dhikra rabbih falabitha fi sijni bid'a sinin. Yayin da lokacin fidda su ɗin ne yayi, aka fidda wannan da zai rayu ɗin har ya shayar da ubangidan shi giya, ya ce to da Allah in ka je gun ƴan labai ka tunatar da shi, in ka fita da Allah ka ce fa ina nan har yanzu a zaune, a zo a fidda ni. Shaiɗan sai ya bullo, fa ansahu shaitanu dhikra rabbi, sai shaiɗan ya mantar da wancan da ya fita ɗin saƙon Annabi Yusuf zuwa ga ubangijinsa, ubangidansa. Amma lallai manya mafa ba sa matuna talaka. Wai ya mance da Annabi Yusuf falabisa fi sijini bid'a sinin, sai da ya zauna shekaru kusan 7, 8, 9, bid'a sinin, abun kirgin da bai kai 10 ba, ya ɗara 5 ya zauna. Annabi Yusuf ya zauna, ya zauna, Allahu Akbar. Yanzu akan ya kuɓuta daga yin zina ne kawai ya zauna shekara 1 har 7 ko sama da haka a cikin kurkuku. Allahu Akbar. Daga baya Allah Maɗaukakin sarki da ya so fidda Annabi Yusuf alaihi salam daga cikin kurkuku ɗin nan, sai ya ƙaddara wa sarki mafarki. Sarki ya ce wa ƙalal maliku inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhra yabisat. Ya ayyuhal mala'u aftuni fi ru'yaya in kuntum lirru'ya ta'burun. Fassaran wannan ayan sai a zaman mu na gaba saboda lokaci ya ƙure. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
يتلو الشيخ فأسمع منه ويردد قلبي ولساني إن كلام الله شفاء شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، شفاء وهو دواء للأحزان، للأحزان.
Africa TV3.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.
Haske leƙa gidan kowa.
Africa TV3.
Don kyakkyawar tarbiyya da wayar da kan al'umma.
Africa TV3.
Muna gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa da tarbiyyantarwa, nishaɗantarwa a harshen Hausa.
da ƙayatarwa
Africa TV3.
Matattarar jin daɗinka da iyalanka ga kwanciyar hankali da nutsuwa. Don kallon Africa TV3, rubuta waɗannan lambobi.
www.africatv.sg.
Don neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a adireshinmu kamar haka: Email africatv3@gmail.com, www.facebook.com/africatv3,
Facebook Twitter /AfricaTV3.
Africa TV3, haske leƙa gidan kowa, a sha kallo lafiya.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV kun kai haske.